Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 49. Magana na shirin da Little da suka fara rigima, sai ga Alhaji Kabiru ya zo ɗaukan su. Domin kwada ya koma gida, da yake dama ya gana ba ta yi na gidan ba, shi yasa ya samu saken shiga ɗakin Zahira. Ya same ta kwance ta ci kuka ta ƙoshi. Tuni zazzaɓi ya rufe ta, dama ga nononta sun kumbura sai zuba suke. Saboda yau su Little basa nan. Ganin halin da take ciki ya tambaye ta, ba za ta iya mai magana ba, shi yasa ta yi mishi banza. Falo ya koma ya kira Zule yana tambaye ta, ita take faɗa mai an zo an tafi da yaran ne. To shi a zaton shi ma ko an ƙwace su daga hannun Zahira ne, ganin yadda take kuka. Sai da ya je Bukar ke faɗa mai cewa babansu ne ya zo ganin su. Yanzu magana ke shirin mai da su wajen wasu. Alhaji ya ji sanyi a ransa, ya ɗauka ƙwace su aka yi, domin shi ma ya saba da yaran, ba zai iya rabuwa da su ba. Karɓar su ya kafin ya yi musu sallama, yana kai mata suka fara kukan nono, dole ta ba su. Dama duk da shi har da shi da ya saka mata zazzaɓi. Suna sha ko sai bacci, ita kuma da ƙyar ta fada ban ɗaki ta wanka, saboda yadda kanta ke sara mata. Alhaji da tana tunanin uwarsa ya gana ta da, domin tun da ya fita ya ce mata bari ya zo, bata ƙara ganin shi ba. Sallolinta ta kafin ta nemi paracetamol ta sha ta bi lafiyar gado. Tana addu'a a cikin ranta. Gefe ɗaya na zuciyarta na ba ta ƙarfin gwiwa, haƙuri da halin rayuwa. Kwana garin Allah ya waye, Ma'azan kasa tashi saboda yadda jikin shi ya sanyi. Ga ciwon kan da yake damun sa tun jiya. Kansa ya mishi nauyi. Ko da mama ya tambaye shi me ke damunsa, ce masa ya kawai kansa ke ciwo. Dan ne wa yake ya ki bari su gane halin da yake ciki, ko Ummi da ta shiga wajensa ta ruɗe tana tambayar sa me yake damunsa, amsa mata da cewa ba komai, kansa ne kawai ke ciwo kuma ya sha magani. Ummi duk ta tashi hankalinta, ko da Lubuna ta zo kallo ɗaya ta yau Ma'azan ta fahimci ciwon sa ne yake neman ya tashi, amma baya so ya nuna. Bata mai magana ba sai da Ummi ta fice ta taka ta isa kusa da shi tana faɗin, "Ya Ma'azan, please ka bari na duba ka, ciwon ka fa na neman tashi." Ko kallon ta bai yi ba illa juya mata baya da yana faɗin, "Lafiya ta ƙalau, kar ki faɗa wa Ummi komai, na roƙe ki," ya faɗa cikin sanyin jiki. Daga nan ya rintse ido kamar ya yi bacci saboda baya son damuwa. Dole ya sa Lubuna ta ja jikinta ta fice daga ɗakin. Sai zuwa yamma ya samu ya fito a daddafe yana ƙoƙarin nuna ya ji sauƙi. Nan ko ɗan tafiya yi kaɗan jiri ne yake kwasarsa, ga tsananin ciwon kan da yake addabarsa. Su a idan su yana nuna musu ya ji sauƙi. Ita ko Lubuna ta riga ta sani ciwon sa ne ke son tashi, shi kuma ya ƙi yarda a duba shi. Kwana 3 ya yana fama da ciwo babu wanda ya sani, kuma washe garin ne Sabi za su koma can Sudan ɗin. Saboda daga can ma'aikatan su Muhammad ana buƙatar sa cikin gaggawa. A daren da za su tafi ne Abi ya tara su yana musu nasiha shi da Lubuna. Ya faɗa wa Ummi ga Lubuna nan za a bar ta wajen mijinta. Maganar aikinta kuwa Abi ya ce ga takardunta nan, in mijinta ya amince sai ya nema mata wani aikin. Domin yanzu tana ƙarƙashin kulawarsu ne. Ga amanar ta nan, yana fatan Allah ya zaunar da su lafiya. Shi ko Ma'azan Abi ya taimaka faɗa ya taimaka faɗa tare da umartarsa da ya mai da hankalinsa wajen aikinsa, ya kuma kula da kansa da lafiyarsa tunda ya san halin da yake ciki. Ya amsa ma Abi da ya ji kuma insha Allah zai mai da kai. Kuma ya mai alkawarin mai da hankalinsa ga aiki. Kuma amanar Lubuna ya karɓa, Allah ya bashi ikon sauke nauyi. Washe gari suka raka sai ya fa jirgi ya kwashe su zuwa Sudan, wanda Lubuna ta yi kuka sosai, nan ta rungume mam tana hawaye. Hakuri mam ta bata domin ita ma kukan take. Shi kan Abi sai da ya kwalla da ƙyar suka rabu. Bayan sati ɗaya, a cikin satin Ma'azan ya koma aiki ba zama, ko don ya rage makansa damuwar da take a dabarsa. Ba laifi ya ji sauƙi tunda ya ɗauko makansa alkawarin zai yi tawakkali ya mai da lamuransa wajen Allah.
Aikin da ya koma sai ya rage mishi yawan tunani. Satin da ya koma ya ci karo da wata shari'a mai sarƙaƙiya. Wata mata ce ke ƙarar yayan mijinta. Ya cinye mata dukiyarta da na 'ya'yanta wanda mahaifinsu ya mutu ya bar musu. To shi kuma shiga kotu na farko ya zo da shaidun komai. Murgayin kafin ya rasu sun yi wata yarjejeniya har ya mallaka mai duka dukiyar. Sai da to ya faɗi yarjejeniyar nan kuma ya kama kame kame, wai ya ma murgayen alkawarin ba mai ji. To shari'ar ta rikice ainihin tana buƙatar dogon bincike, shi yasa ya mai da hankalinsa waje guda. Bai samu lokacin kansa ma balle ya tunani. Duk da hirar nan a cikin ransa ba za a taɓa fita ba. In ya fita tun safe sai dare yake da wani lokacin masu Ummi ta tashi. Ta tasa shi a gaba yake cin abinci. Ita ko Lubuna tana gefe domin tsakaninta da shi gaisuwa. Bayan nan babu abin da ke haɗa ta da shi. Abin na damunta ko ta nemi ta yi magana. Ya kula ta ko za ta ji daɗi baya sakar mata fuska. Wani lokacin ɗaki take shigewa ce ta kuka ita kaɗai. Tana tuna da a ce ita ke da iko da kanta, da tuni ta ce soyayyar Ma'azzam a cikin ranta. Ummi kuwa tana lura da takun sakar da ke tsakanin ma'auratan biyu. Ta je musu bakan ne kuma ba komai ba ne dalili sai yanzu kwata-kwata ba ta son tursasa Ma'azzam yin wani abu. Matuƙar ba shi ra'ayi ba. Lubuna na ba ta tausayi aina amma ba ta da yadda za ta yi. Domin a baya ta yi amfani da ƙarfin biyayya da yake mata ne ta saka shi aikata abin da ya zo yana damun su dukkansu. Shi yasa ba ta ƙaunar saka shi wani abun wanda bai yi niyya ba. Tana gani tun bayan tafiyar iyayen Lubuna a sama suke kwana tare da ita, kuma ita kanta yarinyar ramewa take yi a tsaye saboda damuwa. Yau ta kama Monday ne tun safe Ma'azzam ya fita bai dawo ba sai dare. Yana dawowa ya tarar Lubuna zaune a falo cikin doguwar riga. Kanta babu ɗan kwali, ta buzo gashin kanta har zuwa gadon baya. Sannu da zuwa ce mai ta miƙe da niyya amsa jakansa, amma sai ya ɗaga mata hannu kawai. Ya wuce ɗakin sa bai ko kalli ɓangaren da take ba. Da kallo Lubuna ta bi shi, idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Komawa ce ta zauna tana ƙoƙarin mai da ƙwalla da take ƙoƙarin zubo mata. Umar ta ɗauka ta sauya tasha zuwa MBC 3. Ummi ce ta sako daga sama cikin riga da zani na les mai kyau da tsari. Tun daga nesa ta hango Lubuna. Ranta duk babu daɗi, ko bata tambaya ba ta san bai wuce ita da Ma'azzam ba ne. Ƙarasowa falon ce tana kallon ta da sauri Lubuna ta ce, "Sannu da fitowa, Ummi." "Yawwa dota, sannu, kina nan ashe?" Ummi ta tambaye ta tana murmushi. Dariyar yaƙe Lubuna ta kafin ta ce, "I Ummi, ina kallo ne." "To yayi kyau," ta ba ta amsa kafin lokaci ɗaya ta ce, "Amsan ya shigo?" Kallon ta Lubuna ta kafin ta ce, "I, ya shigo yanzu ba da daɗewa ba." Miƙewa ce tana faɗin, "Bari na duba shi don na ga kwanan nan yana wasa da cin abinci." Da kallo ta Ummi tana faɗin, "Gaskiya kan," ta faɗa ranta na kuna. Lokaci dai tana kure Ummi da kallo ta shige ɓangaren Ma'azzam ɗin kafin ta mai da kanta kan talabijin. Amma kuma idonta ne kaɗai ke ta, hankalinta baya tare da ita. Yana ga begen wanda ba za ta samu, wato Ma'azzam. Da sallama Ummi ta shiga bayan ta tura ƙofar baya falon, sai ta shige ɗaki. Ta buɗe ƙofar tana mai sallama. Yana zaune kan gado ya sa system ɗin shi gabansa, gefe ɗaya kuma wasu takardu ne burje a gabansa yana aiki. Cikin kasala ya ɗago kansa lokaci da yana amsa sallamarta. Ƙarasowa ce ta zauna kusa da shi, ta zuba mai ido. Tana faɗin, "Son." Shi ma kallonta yayi ya ce, "Ummi," yana ɗan sosa a kansa. Dafa kafaɗar sai tana faɗin, "Son, kana zurfafa kanka aiki da yawa fa gaskiya. Ka san kuma baka da isasshiyar lafiya. Kuma gashi yanzu baka son cin abinci." Ta faɗa tana shafa kansa har zuwa fuskar shi. Nan da ido ya kafin ya buɗe tura system ɗin da ke gaban shi kafin ya matso kusa da Ummi. Yana riƙo hannunta. Ya ce, "Ummi, case ɗin nan yana buƙatar bincike da nutsuwa, kuma kar ki manta aikin nan shine farin ciki na da takamata. Akwai mutane da dama da suke so su taka matsayina amma Allah bai ba su dama ba. To me yasa ni na samu dama ba zan yi amfani da dama ta ba? Ko so kike na bari lokaci ya ƙure mun?" Ya faɗa yana langaɓe kai. Murmushi sai tana shafa kansa ta ce.
A'a sweetheart, shi yasa nake alfahari da kai ko a ina son. Domin ɗana ya fita daban da sauran maza. Ai ta aiki a mai da hankali, Allah ya maka jagora. Ta faɗa tana buga bayan shi. Kwantar da kansa ya kan kafaɗarta yana faɗin, magana abinci kuma, ina ci fa na je ofis Ummi. Kuma kin san ni bana cin abinci mai nauyi in zan kwanta, sai ruwan Lipton. Yadda kai Ummi ce tana faɗin, haka ne, amma ni dai bana son kana wasa da cin abinci son. Baka ga inda ka rame bane ko baka son ka mai da jikinka ne? Ta faɗa tana mai dariya. Shi ma dariya ya rungume ta, sun daɗe haka tana rungume da shi tana shafa bayan shi. Kafin ta ɗago tana faɗin, tashi mu yi magana. Ta faɗa alamar maganar mai muhimmanci ce. Yara zama yana faɗin, to Ummi na. Rubo hannun shi ce tana faɗin, game da yarinyar nan ne son, ta faɗa tana kallon sa. Ta matsa fuska ya kafin ya ce, wata yarinya kenan? Ya faɗa da sigar tambaya. Tsofayar da kai ce tana faɗin, Lubuna mana. Ƙuri ya wa Ummi da ido kafin ya ce, me ya faru da ita? Matsayi hannunsa Ummi ce tana faɗin, babu abin da ya faru da ita yanzu. Amma in ka ci gaba da banzatar da ita, wani abin zai iya samun ta nan gaba son. A da na so ba zan ƙara tirsasa ka ka yi wani abun ba wanda baka yi niyya ba, amma ya zama dole duba da yarinyar nan da halaccinta gare ka. Uwa uba ga girman haƙƙinta da ke wuyanka. Ba na son Allah ya kama ka da danne haƙƙin aure. Tun da Ummi ta fara magana Ma'azan ke kallon ta ya kasa cewa komai. Sai da ta gama ta kalle ta ga yana kallon hannunta da ke cikin nasa. Ganin haka ya sa ta cewa, ka ji son, ba tursasa ka nake ba, amma ya zama dole. Ajiyar zuciya Ma'azan ya sauke kafin ya danke hannun Ummi ya fara magana da cewa, amma Ummi, ba wai ina kyamatar Lubna bane ko na tsane ta ne. Kawai ni ban taɓa jin son ta bane. Zuciyata ma a yanzu ba ta sha'awar sake ba wata gurbi Ummi. Zaira ta cike ko'ina ta mamaye. Ban san ta yaya zan fara ba, ya faɗa kamar zai yi ƙwalla. Rungume ce tana faɗin, ya isa ka son. Ko baka ba ta waje a zuciyarka ba, ka kula da ita, domin ko ba komai ƙanwarka ce. Kuma abban ka Kamis ba zai ji daɗi ba an kai mata riƙon sakainar kashi. Ajiyar zuciya ya sauke yana kokawa da numfashinsa kafin ya ce, shikenan Ummi. Ba zan iya tsallake umarninki ba, Allah ya shige mana gaba. Da amin Ummi ta amsa tana sanya mai albarka kafin ta miƙe tana faɗin, yanzu za ta dawo nan ɗakin da kwana ko? Ko kawai ta shiga ɗakin Zahira ne? Da sauri Ma'azin ya faɗi ya ɗago yana faɗin, no Ummi, kar ta shiga. Zahira fa za ta dawo mahallinta kwanan nan, kuma in ta zo ta ga wata a ciki nan tafi ba zai yi daɗi ba, za ta ga kamar na manta da ita ne. Ta zo nan ɗin kawai tun da ta nace. Ya faɗa yana kawar da kai, ransa na ƙuna. Tuni fuskarsa ta sauya. Yadda dariya Ummi ke tana faɗin, oni Saima. Sha kurumin ka, ko ni ba zan bari ta shiga ɗakin Zahira ba. Ɗakin ta na nan sai ta dawo, kuma insha Allah ciki za ta gina wata sabuwar rayuwar a karo na biyu. Ta faɗa tana ficewa. Da kallon wasan ya bi ta kafin ya ji komai ya fice mai aka. Tattara komai ya maida mahallinsa ban ɗaki ya faɗa. A fili yana faɗin, ta zo ga ni, ta zo ga ni gata. Dama ta shafa ma kanta lafiya, domin ni tun da na rasa Zahira na daina jin kaina a matsayin namiji. Ummi na fitowa falo ta ce ma Lubna ta je ta kwaso kayan ta maida ɗakin Ma'azzam. Da mamaki take kallon Ummi. Gyaɗa mata kai Ummi ke tana faɗin, "In ki koma ɗakin mijinki, ki yi haƙuri Lubna. Ki taimake ni ki ƙara haƙuri da duk abin da za ki fuskanta wajen son. Wata rana sai labari, kin ji?" Hawaye ne suka kwaranyo wa Lubna, ta saka hannu ta share tana gyaɗa ma Ummi kai. Rugo ta Ummi ce ta miƙe tana faɗin, share hawayen ki maza. Ki haura ki kwaso komai na ki koma can, kin ji ko? Share hawayen ki, kin ji? Maza ki haura ki je ki kwaso kayan ki ki koma can. Da hanzari Lubna ta haura sama ta ɗauko akwatin kayan ta zo ta wuce. Ummi tana fa ta zo ta wuce Ummi tana faɗin, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya 'yata. Ummi ta faɗa tana binta da kallo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.